Ana ta ƙalubale cewa mai girma Aminu Saira ɗan uwanmu ya haska fim ɗinsa a ranar Juma'a, kuma ana cikin alhinin mutuwan nan. To ko da Kilishi ta mutu haka zai zo ya haska kenan?
To ai ka san shi kaman abu ne wanda aka yi shi kaman contract. Malam Aminu Saira ya kira mu aiki, ya sallame mu, shi kuma ya jera fina-finan shi a gidan TV.
Haka na.
To kaga ba za a ce lallai lallai sai ya katse fim ɗin shi da ake sawa ba. Kuma shi rayuwa dai, duk wanda ya rasu ya rasu, Allah Ubangiji ya ji ƙanshi. Ya gafarta mashi, kullu nafsin za'iqatul maut.
Na'am na'am.
Ni kusa in ce ban ga laifin Aminu Saira ba. Kawai dai.
Assalamu alaikum, Hajiya Hauwa.
Wa alaikum salam.
Kina tare da Gwammaja Entertainment, na san kina da lambar ko?
Masha Allah, darakta, an wani lafiya?
Lafiya lau, ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Rasuwar wannan baiwa Allah tamu, wace amini yake ce zaki iya cewa game da wannan rasuwa da aka tashi katsam da ita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un?
Gaskiya ba abin da zan ce, mutuwan Fulani. Kusan ana cikin hidiman biki ma, muna gurin kamu.
Inna lillahi inna
Fulani ta rasu, dalilin da yasa aka watse a taron kenan. Na ce to ku je, za a yi ne kawai a gida. Saboda mun ma riga mun gama hidiman bikin mu aka faɗi rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni kaina na so in je Kwantagoran, to gaskiya sakamakon mutane har yanzu da nake gaya ma ina da baƙi a gida. Ba su gama tafiya ba.
Ba dama, gaskiya ne.
Amma Fulani gaskiya rasuwanta ya taɓa ni sosai saboda yanayin inda muka shaƙu da ita da yadda muke rayuwa da ita a industry. Kuma kusan ba a industry ba ma, na san Fulani dan na aure Kwantagora, gaban Kwantagora wajejen su. Na san ta, ba wai a industry muka haɗu da ita ba.
Ana ta ƙalubale cewa mai girma Aminu Saira ɗan uwanmu ya haska fim ɗinsa a ranar Juma'a, kuma ana cikin alhinin mutuwan nan. To ko da Kilishi ta mutu haka zai zo ya haska kenan?
To ai ka san shi kaman abu ne wanda aka yi shi kaman contract. Malam Aminu Saira ya kira mu aiki, ya sallame mu, shi kuma ya jera fina-finan shi a gidan TV.
Haka na.
To kaga ba za a ce lallai lallai sai ya katse fim ɗin shi da ake sawa ba. Kuma shi rayuwa dai, duk wanda ya rasu ya rasu, Allah Ubangiji ya ji ƙanshi. Ya gafarta mashi, kullu nafsin za'iqatul maut.
Na'am na'am.
Ni kusa in ce ban ga laifin Aminu Saira ba. Kawai dai abu ɗaya ne nake jawo mana hankali, mu 'yan industry gabaki ɗayan mu. Muna rayuwa ne kaman a gida ɗaya. Yau duk abin da ya same ni ya same ka.
Wallahi haka ne.
A inda ni nake ji a zuciyata.
Haka duk muke ji.
Kuma duk abin da ya same ka ya same ni.
Gaskiya ne.
To kusan ba Malam Aminu Saira ba, kaf 'yan industry su yi haƙuri da abin da zan faɗa. Kusan muna da wani rayuwa a industry, lokacin da mutum yake da lafiya zai nemi taimako. Wanda mutanen mu da yawa muna da daman da za mu taimaka mishi, kowa sai ya noƙe. Har ta kai gargaran da mutum zai zo bai da lafiya ana neman taimako. Kafin ka ji wani a cikin mu, duk wanda bai da lafiya kusan mun sani. Duk wanda abu yake damun shi kusan mun sani, idan ba mu'amala da kai yana yi da ni. In baya yi da ni yana yi da wancan. Kuma na san dole za a haɗu a ce a wance ba ta da lafiya ko kuma wane baya da lafiya. Gaskiya lokacin da Fulani ba ta da lafiya, na yi ƙoƙarin tuntuɓan waɗansu mutane daga cikin wanda ba zan kama suna ba. Na ce don Allah mu taimaka musu, suna buƙatar taimako, ko da ba su ce mu musu ba. Ya kamata mu musu, tunda ta shafa kusan wata 3 tana jinya.
Wallahi ba mu sani ba, kin ga mu a family ko kin kawo abin issue ɗin Kano family kin kawo?
Gaskiya ban kawo ba, saboda sakamakon na ga kusan ko da za a taimaki mutum sai ya galabaita. Kuma sai 'yan social network, musamman 'yan TikTok, sun fito sun fara ƙorafi.
Sannan ake yi.
Akan Kannywood ba ma taimakon junan mu, wane ba lafiya ko wance ba ta da lafiya, an fara posting ɗin hoton mutum. Mu ya mu mun sani, to sai abin ya fito duniya. Sai ka ji ana cewa ai wane yayi kaza, wane yayi kaza. To dai gaskiya ba ma makan mu adalci, gaskiya ku yi haƙuri ƴan uwana. Duk da na san yanzu an gyara industry ba kamar da ba.
Ai gaskiya ɗaya ce daga kinta sai ɓata.